أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 12 ga watan 7, shekara ta 2020, miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da saduwa dai a wannan filin namu mai albarka wanda muke fito da abubuwa muna ɗan karantawa gwargwadon abin da Allah ya fore. Don haka yau a darasin namu muna nan dai a cikin fasalin sallah, wato alƙismu sani, kashi na biyu a cikin sallah ɗin. Alƙismu sani fi salati. Wa ha nahnu qa'imuna fil masjidi li ada'i faridati salawati. To kun ba ku manta ba, yanzu muna cikin masallaci ne, mun gama fuskantar gabar, mun yi iqama, yanzu za mu fuskanci sallah ɗin kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umurce mu. Aina wajadnal qiyama fi salati? To wanda muka yi ɗin nan, a ina muka same shi? Shi kuma a cikin Alqur'ani. Qala ta'ala fi suratul Baqara, aya 125, inda qaulihi ta'ala: wa ahidna ila Ibrahima.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين، أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Baqara aya 125, kamar yadda Abdullah Hassan Lamido ya karanta mana, Allah yana cewa ahidina, mun kulla alƙawari, mun yi yarjejeniya, ila Ibrahim, zuwa ga Annabi Ibrahim, wa Isma'il, da ɗansa Annabi Isma'ila, alƙawarin da muka yi da su, yarjejeniyan da muka yi da su akan in biya su, an tsahira baitiya. Muka ce Annabi Ibrahim, da kai da ɗanka Isma'ila, ku tsarkake mini baitiya, ɗakina, a share shi, a gyara shi kamar yadda ake so masallaci ya zauna. Litta'ifina, don masu zuwa suna ɗawafi, suna zazzagaya ɗakin Ka'aba nan, duk mai zuwa aikin haji ko duk mai kallon abun ya tabbatar wannan aiki Allah ya tabbatar da shi tun daga wancan lokaci har yanzu ana yin sa bai yanke ba. Wal akifina, don masu zuwa su zauna suna ibada a ciki, a asubahin su a ciki, azhar ɗin su a ciki, la'asar ɗin su a ciki, magariban su a ciki, isha'in su a ciki, gobe ma haka, jibi ma haka, kai dimun da'imun su da rabuwa a wannan wuri sai dai in sun yi tafiya ko kuma dai halinsa. Wa'annan su ne akifai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Warruka'i, kuma don masu zuwa su yi ruku'u a wajen sallansu, as-sujudi, suna sujjada a cikin sujjadojinsu. To nan mun samu ruku'i, mun samu sujjada ba tare da samun tsayuwa ba. Ashe ta ina za mu samu wannan tsayuwa? Dole ne sai in mun tafi wata surar kuma, in ji Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Hajji, na kawo ta ko? A cikin suratul Hajji inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa tahhir baitiya lit-ta'ifina, karanta ta. Duk mu mana tahhir baitiya lit-ta'ifina wal qa'imina war ruk'i.
وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود.
To a nan ne cikaton tsayuwan namu, a ta farko mun samu ruku'i, mun samu sujada, to Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce wa tahhir baiti a cikin suratul Hajji. Annabi Ibrahim, ka tsarkake mini ɗakin nan nawa dai lit-ta'ifina, don masu zuwa suna yin ɗawafi, wal qa'imina, don masu zuwa su yi fara tsayuwa, war ruka'i, su yi sujada, a ruku'i, as-sujudi, su yi sujada. ‘Yan uwa musulmi, mun samu tsayuwa, mun samu ruku'i, mun samu sujada a cikin sallar mu, don haka abun da kuke kiransa raka'a ya kullu, ‘yan uwa musulmi.
Abinda kuke kiransa raka'a to ya kullu, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe kenan yanzu mun samu tsayuwa, mun samu ruku'i, mun samu sujjada, yan uwa musulmi. To don haka, ayyuhal ikhwatu wal akhawatu, laqad bayyana al-Qur'anu wato bi amrillahi bi iqamati bi salati bil mufradi kamsa marratin. Allah subhanahu wa ta'ala ya umurce mu da yin umurni na sallah na mutum ɗaya, don saboda ta wajaba akan kowane mutum ko da baya cikin mutane, in dai ya ce shi musulmi ne. Yan uwa musulmi, ya umurce mu sau biyar a cikin sallolinmu, kamar yadda yake cewa wa aqimis salata tarafayin nahari.
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل.
Suratu Hudu aya 114 ya sake cewa aqimis salata liduluki shamsi.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر.
Na'am.
إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Wannan kuma a cikin suratul Isra'i aya 78 ya sake ce mana aqimis salata, ya sake ce mana wato innani ana Allahu la ilaha. Suratul Taha ya ce aqimis salata li dhikri ko? Na'am.
إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
Wato Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Taha aya ta 14 ya ce aqimis salata, ku tsaya da sallah, li zikira da innani ana Allahu, Annabi Musa kenan, ni ne Allah. Don haka dai a taƙaice Allah ya ce aqimis salata li zikiri. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce aqimis salata ali ibnam. Na'am.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة.
Utlu ma uhiya ilayka. Ya ce
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Allah ya ce utlu ma uhiya ilayka minal kitabi, ka karanta abin da aka maka wahayinsa na littafin nan, wa aqimis salata, ka tsai da sallah. Wato kaji umurni. Yace kuma ya bunayya aqimis salata.
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك.
Yace
إن ذلك من عزم الأمور.
Suratul Luqmana aya ta 17, wa ja'atil amru bi sigatil jam'i 12 marratan. Haka nan yadda wannan Allah ya kawo mana umurni guda biyar, da ya zo biyar sai ya tsaya. Don haka za mu yi sallah farillan mu sau biyar a rana, sannan za mu kallaci Kaba sau biyar a rana a cikin sallah farilla. Ɗan uwa musulmi, wannan shine adadin sallolinmu. Ba mu samu umurni na shida ba, inda mun samu to za mu yi sau shida. Don haka sai Allah ya tsaya a umurni guda biyar ɗin nan, shine sallolin guda biyar da muke bayarwa. Wajadil awsiyati jam'i 12 marratan. Shi kuma wanda aka zo wa aqimus salata wa aqimus salata, shi kuma an kawo shi sau 12 ne, ‘yan uwa musulmi, inda Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Baqara aya ta 43 yake cewa wa aqimus salata.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Gaban sai ya ce wa qulu lin nasi husnan.
وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Na'am.
ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
A Baƙaran dai aya kuma sannan ta 110 ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata wa ma tuqaddimu.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله.
Haka yake.
إن الله بما تعملون بصير.
Sannan Allah ya ce alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum.
ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Suratul Nisa'i aya 77 ita kuma Allah ya ce fa iza ma'anantum.
فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة.
Na'am.
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Suratul Nisa'i aya 103, Allah ya ce wa an aqimus salata wattaquhu.
وأمرنا لنسلم لرب العالمين.
Haka yake, haka yake.
وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون.
Abba, Annabi Muhammadu tuni ya ce wa umirna li nuslima li rabbil alamin, mu kan an umarce mu zama musulmi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an aqimus salata, sannan bayan kun zama musulmi to ku tsaye da sallah, wattaqu, kiyaye dokokinsa. Suratul An'ami aya 71, aya 72. Sannan Allah ya ce wa auhayna ila Musa.
وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا.
Ya ce mi?
واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة.
Imana suratul Yunusa.
وبشر المؤمنين.
Suratul Yunus aya 87 ya ce fa aqimus salata.
فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم.
Ya ishe ni nan ma, suratul Hajji aya 78. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ce wa aqimus salata wa atu zakata.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون.
Suratul Nur aya 56. Allah
منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين.
Suratul Rum kenan aya 31. Allah subhanahu wa ta'ala ce fa aqimus salata wa atu zakata.
فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Na'am.
فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله.
الله ورسوله. Wallahu khabir.
والله خبير بما تعملون.
Suratul Mujadalati kenan aya ta 13. Allah ya ce kuma wa aqimus salata wa atu zakata.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا.
Eh mana.
وما
Ya ishe ni nan ma kawai gaba ɗaya. Ya ce wa qimus wa aqridullaha qardan hasana, suratul Muzammil aya ta 20. Fanadribul kamsa fi isna ashara. Sai mu ɗauki biyar ɗin nan mu buga da 15 ɗin nan, dukkan su umurni ne. Ga biyar, ga 12 ko? Ga biyar ga 12, idan muka buga su buɗeya to jumla ya ba mu 17, ɗan uwa musulmi, bi amril ilahi, da umarni na Ubangiji wanda yake mai tsara doka. Wa hadha aidan yutabiqu adadar raka'atil mafrudati yawmiyan. Idan ka lissafa raka'an da muke yi 17 ne a rana, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yanda ya umurce mu. Wato muna yin raka'a 17 a rana. Idan muka ɗauki wannan umurnin gaba ɗayansu to 17 ne, ba za mu wuce ba. 17 ɗin nan shine raka'an da muke yi, su ne aka riba wa kowace raka'a magariba biyu, wato azahar huɗu, wato la'asar huɗu, magariba, asuba biyu, azahar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha'i huɗu. ‘Yan uwa musulmi, wannan shine raka'o'in da muke yi adadinsu gaba ɗaya ba a samu ƙari ba, a su muke yi, su ne raka'o'inmu da muke yi a cikin sallanmu gaba ɗaya, su aka riba wa wannan adadi, ‘yan uwa musulmi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mimma yu'akkidu hadha al-bahsi aidan ayyuha al-ikhwatu wal akhawatu, yana daga cikin abun da zai ƙarfafa wannan bincike, anna fil al-amri lir raka'ati wa mushtaqatiha waradat arba'a marratin fil Qur'ani, wa kalimatu raka'u mushtaqatiha waradat samaniyata marratan fil Qur'ani, wa kalimatu raqi irusu ma'ar raqi da sauransu dai, wa mushtaqatiha waradat kamsa marratin fil Qur'ani, wal ijmalu 17 marratan. Malam, kun ji raka'o'in mu 17 ɗin nan, to shine wanda muke yin su, ba a samu ƙari ba, ƴan uwa musulmi. Don haka kai daga yau ka ce sallolinka, duk abin da kake na aikin ibada na sallanka baya cikin Alƙur'ani. To in baya cikin Qur'ani, wa ya tsara maka su? Wa ya maka lissafin su? Wa ya maka adadin su? Allah subhanahu wataala shi ya mana adadin su a cikin Alƙur'ani. Kuma idan ka lissafa, in da ka ɗora shi a mizanin ti alaiha 19, in ka lissafa sallan mu za ta yi badar a cikin Qur'ani, babu abin da ya rugu, babu abin da ya karu, ɗan uwa musulmi. Don haka Umarni 17 ɗin nan shine adadin raka'o'in mu 17 da muke yi a cikin kowace sallah, ‘yan uwa musulmi. Don haka ‘yan uwa musulmi, daga yau kowa ya daina cewa wai ibadan da yake wani ne daban sannan ya zo ya tsara masa. Ina, ba wani ba ne, ‘yan uwa musulmi. Kuma walakal majalu an tas'alana, kuma kana daidai ka tambaye mu, kana da daman da zaka tambaye mu ka ce mana man qassama hadha li kulli salatin, to wa ya riba ya ce a magariba a mata, asuba a mata biyu, wato azhar a mata huɗu, la'asar a mata huɗu, wato magariba a mata uku, isha'i a mata uku. Kana da daman da zaka tambaye mu, dan uwa musulmi, mu kuma sai mu tambaye ka mu ce wa halin qata al muslimuna ba'da wafatin nabi sallallahu alaihi wasallama? To da kake tambayan mu wannan, shin musulmi sun yanke bayan mutuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Kuma musulmi sun daina sallah inda manzon Allah ya taka ya sallah nan har zuwa zamanin mu wannan? Idan ka amsa eh ko a'a, to muna gaya maka ai wa naqulu laka lam yanqati al muslimuna min wafatin nabi sallallahu alaihi wasallam ila asarina hadha. Wato musulmi ba su yanke daga ran da annabi ya mutu sallallahu alaihi wasallama har zuwa wannan zamanin namu, musulmi ba su yanke ba. Don haka sallah ba ta yanke ba, asubahi biyu, azhar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha'i huɗu. Wannan sallah haka manzon Allah ya yi ta tun san da ya tsaya a ɗakin Ka'aba ya yi ta, tun san da ya tsaya a ɗakin masallacin Madina a inda gidansa yake da kabarinsa ya yi ta, har yau ba a daina ta ba, ƴan uwa musulmi. To kai ta ina zaka samu ta in ba wannan ba? Ta waya maka ita in ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba? Ko manzon Allah wannan kididdiga da Allah ya masa, wali ta'lamu adada sinina wal hisaba wa kullu shay'in fassalnahu tafsila, ya ce masa Qur'ani wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in. To haka Alqur'ani ya bayyana dukkan adadin abin da muke a cikin sa, ɗan uwa musulmi. Duk kowane adadi yana lissafe tare da ayoyin umurninsa, tare da ayoyin sallansa gaba ɗaya. Haka Allah ya mana a cikin Alqur'ani nan, ɗan uwa musulmi. Don haka kar ma ka ce wai a'a, kai yaya aka yi? To yanzu kai ka yarda wani ne ya shirya maka sallah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala? Don haka ashe ɗan uwa musulmi, wato Allah ya riga ya gama da mu, ya gama shirinsa, ya gama addinin nan da ka gansu, wato sallan nan da ka gansu a cikin waɗannan ayoyi. Allah ya ce wato abin yana cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wato wa afaqim wajhaka lid-dini hanifa fitratallahi allati fatara an-nas alaiha la tabdila li khalqi llahi dhalika ad-dinul qayyim walakinna akthara an-nas la ya'lamuna. Annabi Muhammadu, ka tsaye da fiskanka, ka tsaye da manufanka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ga wannan addini wanda muka dora ka akai, addinin Annabi Ibrahim, sallan Annabi Ibrahim. Fitratallahi, ya ce halittan Allah ce tun zamanin annabawa, haka Allah ya tsara addinin sa, allati fatara an-nas alaiha, wanda sai da ya tsara yanda za a masa sannan ya haɗarci mutane ya dora akai. La tabdila li khalqillahi, sannan ko ba za ka samu canji ga halittan Allah ba. Halittan Allah nan addini, zalika dinul qayyim, wannan shine addini miƙeƙe, shine addini tsayayye. Don Suratu Lam Yaku ta tabbatar maka, Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة.
Na'am.
حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Allah ya ce subhanahu wa ta'ala, wa ma umiru, mutanen ma na da kafin ma zuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce ba umurce su da komai ba illa li ya'budullaha, sai dai su bauta wa Allah, mukhlisina lahu din, su tsarkake addini a gare shi, wato hunafa, su zama addinin musulunci za su bar addini na shirka kowane iri ne, wa yuqimus salata, su tsaye da sallah, wa yu'tu zakata, su ba da zakka. Kaga tsaye da sallah ɗin nan da muke magana yanzu da ba da zakka, wa zalika ko a dama din shine dinul qayyima, shine addini tsayayye. Shi yasa Allah ya ce masa la tabdila li khalqillahi zalika dinul qayyim, amma walakin aktharan nasi la ya'lamuna. Mafi yawan mutane ba su san haka ba. Ɗan uwa musulmi, to sai mu koma kan sujjadodin mu, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya kawo mana sujjadodin mu da adadin yanda muka ambace ta a cikin Alqur'ani. Wato duk inda aka ambaci sujjada a cikin Alqur'ani, ɗan uwa musulmi, wanda ta shafe mu, mu ƴaƴan Adamu, bashar, mutane, banda sauran abubuwa malam, mu mutane, in dai aka ambaci sujjada, kuma sujjada nan an danganta ta da mu mutane, to zaka same ta, ɗan uwa musulmi, Wato a cikin Alƙur'ani su 36 ne, 34 ne za ka same su. In dai sujada ce wanda aka danganta ta da ɗan adam, to za ka samu guda 34 ne a cikin Alƙur'ani, kamar yadda adadin sujadodinmu da muke yi, ‘yan uwa musulmi, duk wanda suka ji mu su je su yi lissafi, kowace raka'a sujada nawa ake mata, kuma kowace sallah tana da raka'a nawa. ‘Yan uwa musulmi, ku je ku yi lissafi, za ku samu sujadodin da muke kafa gashi goshi a ƙasa kafin mu gama sallah muna yin ta wato sau 34, ‘yan uwa musulmi. ‘Yan uwa musulmi, a na farko Allah abin da ya ce mana, wadkhulul baba sujjadan, Baƙara aya 58, ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi, Ali Imrana aya 144. Ɗan uwa musulmi, ana il ana il ana al-laili wa hum yasjuduna, Ali Imrana, Ali Imrana aya 100 Ba ɗari ala aya 113. Sannan fa iza sajadu falyakunu, wato Nisa'i aya 102, alam tara ala anna Allaha yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wash-shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wash shajaru wad dawabu wa kasirun minan nasi. Da wannan duk abin da Allah ya ambata suna yi wa Allah sujada, wa kasirun minan nasi. Wannan sujada kuma an yi kisimi, mutane na cikin ta bayan wayannan abubuwa. Ai wa kasirun minan nasi su ma yasjudu, don haka mutane sun shiga a nan, za a tare da shi ake lissafawa. Ya ayyuhal ladina, wato suratul Hajji aya ta 18, ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu, wannan kalmar sujada muke bi. Suratul Hajji aya 77, wa idza qila lahum usjudu lirrahmani wa qalu, sai su ce qalu wa man rahman, suka ce anasjudu, an samu guda biyu. Suratul Furqani aya ta 60, aya ta 60, walladina yabituna rabbihim sujjadan wa qiyama. Suratul Furqani aya 24, wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi. Suratul Namli aya ta 64, Allah yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khaba'a. Suratul Namli aya ta 20, aya ta 24, suratul Namli ta farko, ta biyu aya ta 25. Innama yu'minu bi ayatina alladhina idza dhukiru biha qarru sujjadan. Suratul Sajadati aya ta 15, la tasjudu lishamsi wala lil qamari. Fussilat aya 37, wasjudu lillahi allazi khalaqahunna. Suratul Sajadati aya ta 37, tarahum ruk'an sujjadan. Suratul Fatahi aya 29, simahum fi wujuhihim min athari sujudi. Suratul Fatahi aya 49. Yan uwa musulmi, fasjudu lillahi wa abudu. Suratul Najmi aya 20 da aya 60 da wato aya 62, wa min al-layli fasjudu lahu wa sabbihu. Al-Insanu aya 26, wa idza quriya alaihimul Qur'anu. Suratul Inshiqaqi aya ta 21. Yan uwa musulmi, kalla la tu'ihu wasjudu. Suratu wato Alaki aya 19, wa ulqiya saharatu sajidina a Arafi aya 120, arraki'una sajiduna al'amiruna sajiduna in ake magana. Taubati aya 112, Allah ya ce wa qad kanu yud'auna ila sujudi, wato ila sujudi. Suratul Haqati ne ko suratul gata nan dai ku je ku duba. Fasabbi bi hamdi rabbika wa kun minas sajidina. Suratul Hijri aya 98, fa ulqiya saratu sajidina. Shu'ara'i aya 46, wa taqallubaka fi sajidina. Shu'ara'i aya 219, amman huwa qanitun ana al-layli sajidan. Suratul Zumari aya 9, wa qulna lahum dukhulul baba sujadan. Suratul Nisa'i aya 154, inji Allah, wa qulu hiddatun wadkhulul baba sujadan. Suratul A'rafi aya 161, wa rafa'a abawaihi alal arshi wa kharru lahu sujada. Suratul Yusuf aya ta 100, wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Wato ka tafi kan wata suratul Nun, wa idza yutla alaihim wa idza yutla alaihim yakhruna lil azqani sujadan. Suratul Isra'i aya 107, wa idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujadan. Suratul Maryama aya 58, fa ulqiya saharatu sujjadan qalu. Suratul Aha aya ta 70. To wa'annan su ne adadin sujjadodi da muke yi wa'anda suka shafe mu mu ƴaƴan Adamu. Ka je ka lissafa su. A to sujjadodi ne guda 34, raka'a sujjada kuma da muke kafa goshi sau 34 a salloli biyar. Kowace raka'a ka je ka lissafa kana da sujjada nawa a cikin ta, zaka ga yayi daidai da daida da wannan sujjadodi.
Bata ɗora ba, bata rage ba. Wannan su ne adadin rakawo'inmu, adadin sallolinmu, adadin sujjadojinmu a cikin Alƙur'ani. Don haka mu sallan mu ta Alƙur'ani muke yi. Kai ko duk wanda ya je ya shirya maka wannan adadi daban wanda ba Allah ba, to shikenan sai ka je kai ta yi. Amma mu kaji abin da Allah Ubangiji ya faɗa mana, ƴan uwa musulmi. Hakan nan kuma raka'a, kalmar raka'a da na fi'ilinta da mustaqatun nata da komi, idan ka je ka lissafa shi, shi kuma shi ma zai baka 37, ƴan uwa musulmi. Don haka komi namu yana nan a ƙididdige a cikin Alƙur'ani. Wannan shine sallar da muke yi, shine wanda muke gudanarwa yau da kullum. Mu duba gabar sau biyar a farillan mu, mu yi salloli biyar a farillan mu, sannan ga adadin raka'o'in mu, ga adadin sujjadodin mu da muke yi a cikin wannan sallah. Duk Qur'ani ya killace su a cikin ayoyin sallan, ya killace su, suna nan a lissafi. Don haka wa kulla shay'in fassalnahu tafsila, Allah ya ce dukkan komi mun lissafe shi daki daki lissafewa, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan Alqur'ani shine tibyanan li kulli shay'in, shine bayani ga dukkan komi. Wannan ita ce sallar mu da muke yi a cikin Alqur'ani. Haka in akwai wanda yake gani shi fahimtarsa ba irin namu ba, a'a, wasu ne a nan doron ƙasa akwai masu ƙiyasi wanda suka ce babu a hadisi ma, babu a Qur'anin ma, babu ma a fiqihu. Su za su zauna su ƙaro masa addini, su ne malaman ƙiyasi, to ya je ya bi su. Idan akwai wanda ke gani shi sallansa ba Allah ne ya lissafa masa da ƙayyadin wayannan ayoyin sallah ba, to ya je ya yi ta, ranar kiyama wannan mutumin zai biya shi. Amma mu kan wannan ƙididdigan su ne muke yi a cikin Alƙur'ani wanda Allah ya bamu, wato su muke yi, kuma muna fata su ɗin ne Allah zai biya mu, domin Ƙur'anin za a je a shari'a kuma ga iya fahimtar mu da Allah ya fahimtar da mu. Yan uwa musulmi, wannan shine darasin mu na yau insha Allah, kuma sai fasali na gobe wanda in Allah ya yarda ko kuma dai lokacin da duk aka samu dama za mu ci gaba insha Allah. Fasulan suna na a ƙasa, sai dai gurgudun samun dama in Allah da za ku ji mun bada wannan karatu. Don haka muna fata a inda duk muka yi kuskure ko na fahimta ko na kuskure, to Allah Ubangiji muna fata Allah ka gafarta mana. Abinda muka yi dace muka samu daidai a ciki da ikon Allah, muna addu'a yan uwa musulmi masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin ladan kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Yan uwa musulmi, a nan za mu dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allah sai Allah ya sake tara mu a cikin wannan lokaci. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Kullum ina mantawa, muna son yau Alhaji Ɗanladi, wato ciyaman, addu'a marigayi wanda ya rasu, wannan makoci nawa. Allah Ubangiji ya gafarta mishi, Allah kuma ya sashi a aljanna, Allah ya yafe kurakurensa. Allah muna roƙonka, Allah Ubangiji ka bashi lafiya, Allah ka bashi, Allah ka sashi aljanna, ka yafe masa kurakurensa, ka sa aljanna ita ce makoma. Abin da ya bari na zuriya Allah ya musu albarka. Akwai kuma Alhaji Muhammadu Afakallahu, wato Alhaji Muhammadu, wato wanda muka san shi da mai agogo, wato shi kuma bai da lafiya, yana can a asibiti. Allah muna roƙonka, Allah muna roƙonka, Allah ka sa masa lafiya, Allah ka bashi lafiya, Allah ka warkar da shi, Allah ka tashi kafaɗansa albarka Alqur'ani, Allah ka bashi lafiya, Allah ka bashi lafiya. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.